Waladi Adama wala fahara, cewa ni ne shugaban 'ya'yan Adam gaba, 'ya'yan Adamu gabaki ɗaya, kuma wannan magana ba alfahari ba ne nake faɗi. Yawwa, yake cewa kuma wa Adamu, annabi Adamu, faman dunahu, da ma wanda bai kai annabi Adamu ba, yace tahta liwa'ihi, duka sun tabbata a ƙarƙashin tutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yawmal qiyamati, a ranar tashin alƙiyama. Yake cewa wa annahu, kuma cewa annabi sallallahu alaihi wasallam shine khatimun nabiyyin, wato cikamakon annabawa. Kaman a ce misali ka gama rubutu gabaki ɗaya, da ka gama rubutun, misali ka kai wani ma'aikata ne, to sai a ce dole sai an sa maka stamp. Idan ba a samu stamp ɗin nan ba, babu inda za ka iya zuwa, babu wanda kuma zai amshe ka. Misali, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine cikamakon wannan abu ɗin, wato shine cikamakon ziri na annabawa sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani: wa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin, cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ba uban ɗaya bane daga cikin mazajen ku, amma shi ɗan aiken Allah ne kuma cikamako ne na wato manzanni. Wannan duka fifiko ne na annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa imamuhum, kuma manzon Allah shine wato shugaban manzanni gabaki ɗayansu sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa zaka ji Imam al-Busairi rahmatullahi ta'ala alaihi yana faɗa mana cewa wa kulluhum min rasulillahi multamisun garfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyam, cewa gabaki ɗaya halittu annabawa gabaki ɗayansu multamisun garfan min al-bahri, wato masu neman kamfata ne daga teku, aw rashfan, ko kuma tsotsa, min ad-diyam, daga mamakonsa sallallahu alaihi wasallam. Wato duka dai duka suna neman madadi ne kuma suna neman taimakon manzon Allah kuma suna cin albarkan manzon Allah. Kuma a lokacin Isra'i da Mi'raji, kamar yadda ya zo mana a cikin hadisi, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mafificin addini shine Allah subhanahu wata'ala yana faɗa mana cewa babu wani addini kamar addinin musulunci. Yana faɗa mana cewa wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, cewa duk wanda ya wato riƙi wani addinin musulunci a matsayin addini, falan yuqbala minhu la rasulahu, inji Allah. Yace Allah shine wannan wanda la rasulahu, inji Allah. Yace Allah shine wannan wanda ya aiko manzansa sallallahu alaihi wa sallama bidini haqq, yace da addini na gaskiya. Kai ka ce sauran addinai duk da suka gabata wai ba addinin gaskiya bane, shi da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo shine ya zamto addinin gaskiya. Yace addini kulli, idan Allah ya bayyanar da wannan addini ya ɗaukaka shi akan kowane irin addini. Yace kuma liyuzhirahu ala addini kullihi wa kafa billahi shahida. Yace ko ku yadda ko kar ku yadda, to Allah ya isa a matsayin shaida. Yace Muhammadu, kun ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba zai saboda haka Rasulullahi manzon Allah ne kawai. Wato duk inda Allah subhanahu wata'ala ya ambaci manzon Allah, zaka ga yana ƙoƙarin bayyana martabansa da fifikonsa, yana faɗa mana cewa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, saɓanin sauran annabawa. Kamar yadda za mu ji a nan gaban mu, Shehu ya kawo mana, shine duk lokacin da Allah ya zo kiran wani annabi daga cikin annabawa, sai ka ji ya ce ya Adamu, ya kai Adamu, ka ji an ce ya Nuhu, ya Musa. Duka waɗannan annabawa haka Allah yake wato kiran sunayensu mujarradan. Kamar shi wato a larabce komai, wato in mutum ba mai irin wato kamar sarauta ba ne ko wani abu mai kama da haka, in za ka kira shi to za ka ce mishi ya wane. To mu kamar yanzu ne kawai ka kalli mutum sai ka ce mishi Sa'idu, kamar kana so ka kira shi, ko Zaidu ko wani abu mai kama da haka, kawai ka kira shi ne wannan. To shi ma haka Allah yake amfani da wannan. Amma kuma idan aka je wajen sarki fa, shi sarki ya ake masa magana? Ai sarki ba a kiransa, ba a ce masa yanzu kamar mai martaba namu nan sarki na Zaria, ba za ka je gabansa ka ce mishi ya kai Ahmadu ba ko wani abu mai kama da haka. A'a, sai ka ce mishi ya mai martaba. Sannan dole sai ka yi amfani da wannan kalmoma na girmamawa da martabawa cikin ladabi, saboda girma ne Allah. To hakan nan manzon Allah shi ma in Allah ya tashi kiransa sai ka ji yana ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhar rasulu. To ya kai wannan babban manzo, ya kai wannan mai mayafi, ya kai kaza. To haka Allah yake ambaton manzon Allah cikin girmamawa da martabawa. Wato bawa ne na Allah, amma kuma Allah ya fifita shi. Manzon Allah bawan Allah ne, ba ɗan Allah ba ne, ba wani.